Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwana 13 cikin watan 12, watan Disamba, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce, bari ya ɗauki nauyinku, bari ya ɗauki nauyinku. Inda aka ba mu karatu na daga Ezekiel Sura 18 aya 1 zuwa 4. Ezekiel Sura 18 daga aya 1 zuwa 4. Ubangiji kuma ya yi magana da ni ya ce, Me kuke nufi da faɗar wannan karin magana a kan ƙasar Isra'ilawa cewa ubane sun ci ‘ya'yan inabi masu tsami, haƙoran ‘ya'yan kuwa sun mutu? Ni Ubangiji Allah na ce, hakika ba za a ƙara faɗar wannan karin magana a Isra'ila ba, ga shi dukan rayuka nawa ne, da ran uba da na ɗan duk nawa ne, wanda ya yi zunubi shi zai mutu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu har yanzu tana daga Ezekiel Sura 18 aya 20. Ayar tunawa, Ezekiel Sura 18 aya 20. Wanda ya yi zunubi zai mutu. Ɗan ba zai ɗauki laifin uba ba, uba kuma ba zai ɗauki laifin ɗa ba. Adalcin adali zai tabbata a kansa, muguntar mugaye kuma za ta tabbata a kansu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Kan jawabinmu ya ce, bari ya ɗauki nauyinku, bari shi Yesu Kiristi ya ɗauki nauyinku. Fassarar saƙo. Adalcin Allah ya buƙaci ran da ya yi zunubi ya mutu, kamar yadda muka gani a ayar tunawa a Ezekiel Sura 18 aya 20. Ezekiel Sura 18 aya 20. Kaunataccen Ubangiji, littafin Yohana Sura 10 aya 10, Yohana ko Yahaya Sura 10 aya 10, amma yana ba mu madadin zunubi da mutuwa. Kuma wannan darasin ya ce ɓarawo baya zuwa sai dai domin ya yi sata da kisa da hallakarwa. Na zo, wato Yesu Kiristi kenan, na zo domin su samu rai, kuma domin su same shi da ƙarin yalwata. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da muka karɓi Yesu Kiristi a matsayin Ubangijinmu da kuma mai cetonmu, ya cece mu daga rayuwar zunubi da kuma daga mutuwa ta har abada. Ya albarkace mu da yalwar rai maimakon mutuwa. Wata gaskiyar da nake so in bayyana mana ita ce, adalcin Allah baya bari a hukunta mai laifi sau biyu kan laifi ɗaya ba. Tunda Yesu Almasihu mai fansa ya sha wahala domin zunubanmu, an sake mu kuma an kuɓutar da mu, muddin ba a sake yin wannan zunubi ba. Da zarar Yesu ya gafarta mana, gafarar cikakkiya ce. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba Ishaya Sura 53 aya 4 zuwa 5, Ishaya Sura 53 daga aya 4 zuwa 5 ya ce, Hakika ya ɗauki wautarmu, ya ɗauki bakin cikinmu, duk da haka mun ɗauke shi a bugu wanda Allah ya buge. Shi yana shan wahala, amma an yi masa rauni saboda laifofinmu, an ƙuje shi saboda laifofinmu, kuma da raunukansa muka samu warkewa. Ya kaunatattu, ina amfani da wannan hanya don yin roko gare ku da ku zo wurin Yesu Kiristi a yau, kuma zai yaye muku nauyin zunubanku. Hakika, gicciyen da ya ɗauka kafin a gicciye shi, ya ɗauka ne domin ku da ni. Abin da ake buƙatar yi shi ne a furta zunubi kuma a karɓi Yesu a matsayin mai ceto da Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan. Amin. Littafi Mai Tsarki ya ce, idan muka ce ba mu da zunubi ba, ruɗin kanmu muke yi, kuma babu gaskiya a cikinmu. Za mu ga wannan cikin Yohana ta fari ko Yahaya ta fari Sura 1 aya 8. Yohana ko Yahaya ta fari Sura 1 aya 8 ya ce, idan mun ce ba mu da zunubi, ruɗin kanmu muke yi, kuma babu gaskiya cikinmu. Mun hana kanmu gata na babban mai ɗaukar nauyi idan mun ki zuwa gare shi kuma mu maida shi Ubangijin rayuwarmu. Dole ne ya zama Ubangijinmu da kuma mai cetonmu. Kaunatattun Ubangiji, abin da muka gani a yau shine duk hukuncin laifi so ɗaya ake hukuntawa. Bisa ga zuriyarmu ta Adamu da Hawwa'u da yake sun zama masu zunubi, ai duk wanda aka haife shi ta zuriyan Adamu da Hawwa'u su ma sun zama masu zunubi. Bisa wannan ne Yesu Kiristi ya zo aka hukunta shi a madadin zunubanmu. To, tunda an hukunta shi, wannan ya nuna duk wanda ya karɓe shi, ya yi na'am da aikinsa bisa kan gicciye, to lalle ne an maya haifuwa kuma an samu kuɓuta daga wannan hukunci. Shi yasa kan jawabinmu ya ce mu kawo masa nauyin kayanmu, mu miƙa masa duk wani nauyi da muke da shi, musamman nauyin kayan zunubi. Haka nan za mu samu tsira. Kaunataccen Ubangiji, ina addu'a cewa Allah Maɗaukaki ya yaye muku kowane nauyin zunubi da bakin ciki a cikin sunan Yesu Kiristi mai girma. Amin. Inda aka mai da hankalinmu a yau addu'a ce, kuma tana nan kamar haka: Uba, na kawo maka nauyina, wato nauyin zunubi, a yau cikin tuba ta gaske, ina roko a gafarta mini, a ɗauke nauyin zunubin nan a yau a cikin sunan Yesu Kiristi mai girma. Amin. Maimaitawar addu'a: Uba, ina roƙonka, na kawo maka nauyi na, wato nauyin zunubaina, a yau cikin tuba ta gaske, ina roko a gafarta mani, a ɗauke nauyin zunubin nan a yau a cikin sunan Yesu mai girma. Amin. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin morar wannan ɗauke nauyin kaya a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, har yanzu muna cin gaba da Ezekiel daga 43 zuwa 48. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, Ezekiel Sura 43 har zuwa 48. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya ba mu zarafi muka ji jawabi akan bari ya ɗauki nauyin kayanmu. Kada mu manta a kulla yomi duk abin da muke fuskanta, mu tuna cewa akwai wanda yana nan ya ba da kansa, Yesu Kiristi, domin ya ɗauke mana duk wani nauyin kaya. Kaunataccen Ubangiji, wannan farkon makon aiki bari ya zama mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasarar. Wassalam.
Mai girma, mai girma.